Alaikum.
Amma wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Ahmad, ina aiki a kamfanin Moonlight TV. A kan gwamnoni, waye zaɓen?
Ni a zaɓi na ina son Abba.
Me ya dalilin ka?
Dalilai da yawa. Abba ina son sa saboda ina tafiya da zamani, ina tafiya da matasa. Ni ma ina ra'ayinsa, kai ma kai ra'ayinsa.
Mu dai mun ga maganar Ganduje, mun ga takun Ganduje, ba mu ga takun wannan. Ko Allah ya sa shi zai yi, Ubangiji Allah ya sa ya dubi talaka a bisa sha'anin gaskiya.
A gaskiyance akwai abubuwan da suka sa nake ra'ayin Abba K Yusuf fiye da gwamnan da yake ci yanzu.
Mu dai wannan takara, Allah Ubangiji sa subhanahu wataala, ko mutum bai da kyau ake girin bai da kyau, Allah ya tawo zuciyarsa ya dawo mai kyau. Ai muke ai Allah ne ke bada mulki. Duk wanda Allah ya baiwa, ka gane ko, Allah ya gane da shi ya zama da jama'a lafiya, kuma ya waje talakawa adalci.
Mu dai Malam Ganduje mun ga tasa, Allah ya ƙara sawa wani albarka ko kuwa shi kuma ke shi ma ijar ba mu gani.
Between Abdullahi Umar Ganduje and Abba K. Yusuf.
Yes, I appreciate. And Kwankwaso is a great man, and he did well to Kano, and all Kano loves him. And the Ganduje enter now, he have not done anything to Kano. I prefer Kwankwaso brother.
Abba, da Abba.
Abba to enter there because he will do like his father. Tiger does not born fowl. Tiger born tiger. Fowl born fowl. So let them give him chance, but he do like his father.
Da Abdullahi Umar Ganduje da Abba K. Yusuf da Salisu Sagir Takai, wane ne kake gani ya cancanta kuma waye zaɓin? Ganduje. Me ya dalilin ka na cewa
Abdullahi ne dan uwana ne wanda ne zaba a ra'ayina ta.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Abba K Yusuf. Allah ya yawa Abba K Yusuf.
Ni dai zaɓi na gaskiya Ganduje.
Abba K Yusuf.
Zaɓi na Abba K Yusuf. Abba K Yusuf.